الحمد لله الذي قد جعل كلامه شريعة وفصل، ثم الصلاة والسلام سرمدا على مورث القرآن أحمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na musamman a cikin wannan littafi Al-Manzumatul Umraniyya litartibi suwaril Qur'aniyya, الناظم العبد الفقير لربه الغني القدير أبو العباس الفرضي رشيد ابن إسماعيل ابن طاهر الصومالي الإسحاقي, wanda littafi ne da zai bayani akan abin da ya shafi tartibu suwar al-Qur'an, wato jerantuwan surorin Qur'ani. A ƙarƙashin wannan majalisi na Akademiyyatu Sheikh Mahmudu Khalil Al-Husari, Jahun Bauchi, Nigeria, wanda ni Abdulrahman Adamu Aliyu, Jahun Bauchi, Nigeria, ke gabatarwa. Mala yake cewa: matanul manzumatil umraniyya li tartibi asma'i suwaril qur'aniyya li Abil Abbas al-Fardi as-Somali. Alhamdulillahi alladhi qad ja'ala kalamahu shari'atan wa fassala, thumma as-salatu was-salamu sarmada ala muwarrithil qur'ani Ahmada. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya maganansa ta zamto shari'a ko mai fassalawa dalla-dalla. Yace summa salatu wassalamu sarmada ala muwarrithil qur'ani Ahmada, sannan salati da salami ta tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muwarrithil qur'ana Ahmada, wanda ya gadar da wannan littafi na Qur'ani ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa sahbihi al-a'lami, da iyalansa da sahabbansa maɗaukakaka, qad naqalu dina bila malami, wanda suka naƙalto mana wannan addini ba tare da zargi ba. Wa ba'da faqad wa ba'da dha faqala ba'd al-ikhwa, bayan haka sashin yan uwa sun nema a in zamlana manzumatan hiya hilwa, wato a tsara mana wata manzuma wanda za ta zamto alewa. Nazamtuha muhawilan tasiliha, wanda na ya ce na jeranta ta wanda za ta zamto tashilan, mai sauƙaƙewa, wa rajiyan min rabbina qabula, wanda za ta zamto mai fata daga Ubangijinmu abin karɓa, bainal wara tullabi ajma'ina, tsakanin ɗalibai gaba ɗaya. As'aluhu al-ikmala musta'ina, ina nema a wajen Allah maɗaukakin sarki ya taimake ni. Yace wa hadhihi manzumatun naqahtuha li suwaril qur'ani qad rattabtuha, ya ce wannan manzuma ce na tara ta na surorin Qur'ani wanda na jeranta ta. To sai malamai suka yi bayani akan tartibul ayati wa suwar, wato jerantuwan ayoyi da surori. Yace amma tartibul ayat, amma jerantuwan ayoyi, fa innahu tawqifiyyun laysa bi ijtihadin, wato tawqifi ne daga Allah, ba ijtihadi ba ne da ɗaya daga cikin malamai. Wa amma tartibas suwar, amma jerantuwan surori, ba'daha wara'a ba'din, sashinta a bayan sashi, fa hadha fihi niza'un, akan akar wato jaye ko abin da yake gaskiya anna tartiba suwar tauqifiyun, lalle jerantuwan surori tauqifi ne shi ma daga Allah madaukakin sarki, kamar yadda yake cikin littafin Kaifa Tahfazul Qur'an na Dr. Mustafa Murad. Kamar yadda malamai suke cewa wajibi ne mu koma zuwa ga littafin Allah madaukakin sarki wajen tilawatan wa tajwidan, tilawa da tajwidinsa, hifzan wa wa'ayan, da haddace shi da kuma kiyaye shi, tadabburan wa fahman, tadabburi da fahimta, ta'ziman wa taqdiran, da girmamawa da kaddarta shi da kimanta shi, amalan wa tatbiqan, aiki da ɗabbakawa, hakaman wa hakiman wa mushri'an, wajen a hukuntawa, hukunci da shi da kuma shar'antuwa yin shari'a da shi, nashran wa ta'alluman wa ta'aliman. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa: azumat musibatu hamilil qur'ani in kana malja'uhu ila an-nirani, fa hiya al-jaza'u liman asa rabbal ula dar al-'adabi wa mawqif al-khusrani, azumat khasaratuhu wa julla musabuhu inda as-sirati bi zulmatin wa hawani, ya rabbi afwin an qabih fi'alina, anta ad-dalilu li jannati ar-ridwani. Kamar yadda yake cikin Bustanul Wa'izin na al-Imamu Ibn al-Jazari, Ibn al-Jawzi, ya ce fasuwaril qur'ani dhifun sab'atin fa hafazuhu haqqan la tadhar ma'a mi'a. Yace fa huwa shafi'un musliman li ahlihi jami'an khaliquna min ahlihi. Yace fa huwa shafi'un musliman li ahlihi, shi Qur'ani mai ceto ne, mai sallamawa ga ma'abucinsa. Duk wanda ya sallama ma wannan littafi, to littafin zai cece shi, kamar yadda al-Imam Shatibi, Abu Muhammad Al-Qasim ibn Firru ibn Khalaf ibn Ahmad Ar-Ru'aini Ad-Darir Al-Andalusi Ash-Shatibi yake cewa a littafin Hirzil Amani.
ووجه التهاني. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. Yace ja'alana khaliquna min ahlihi, Allah ya sanya mu mu zamto khaliquna min ahlihi, wanda ya halice mu don mu kasance ma'abuta Qur'ani. Wal yakunil qur'anu shir'atan lana, Qur'ani ya kasance shari'a a tare da mu. Kada yuridu Allahu minna rabbana, kamar yadda Ubangijinmu yake nufi. Yace fa kullu mu'ridil anil qur'ani hum duna shakkin dakhilun nirani, wato duk wanda ya kasance yana fito na fito da Qur'ani, babu kokonto wannan zai shiga wuta. Kamar yadda Dr. Mustapha Murad a Kaifa Tahfazul Qur'an ya kawo wani ajabbarun mazzaqal qur'ana fa mazzaqahu Allah, wani jabberin da ya yayyaga Qur'ani sai shi ma Allah ya wulaƙanta shi. Kamar yadda ya ambata annal Walid ibn Yazid tafaqula yawman fil mushafi fa kharaja lahu qawluhu ta'ala wastahu wa khaba kulli jabbarin anid. Yace atu'adu kullu jabbarin anidin fa ha ana dha jabbarun anidu idza ma ji'ta rabbika yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani alwalid. Yace falam yazal ayyaman hatta halaka, bai gushe ba wani lokaci sai da ya halaka, hatta kutila sharra qatlatin, sai da aka kashe shi mafi sharrin kisa, wa suliba ra'sahu ala qasrihi, kuma aka tsire kayinsa. Kaga wannan izgili ne da yi ma Qur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya wulaƙanta shi. Kamar yadda wani mutumin da a wannan ƙasa ta Najeriya, kamar yadda Dr. Mustapha Murad ya kawo cewa rajulun arada an yahrika al-Qur'ana fa ahraqahu Allah, mutumin da ya nufi ya ƙona Qur'ani sai Allah ya ƙona shi. Shi ya ɗauko wani Kirista ne ya ɗauko littafin Allah a wannan ƙasa ta Najeriya, ya nufi ya keta alfarman wannan littafin, ya sa wani abun da wuta ke kamawa, ko ka ce benzin ko ka ce kananzir ko wani abu, ya zuba ya kesta wuta, wutan ta ƙi ta kama shi, kuma sai da ya sake kestawa sai wutan shi ta kama shi. Kaga wannan na nuna maka kima da daraja na wannan littafi. Shi yasa ya ce fa kullu mu'ridin anil qur'ani hum duna shakkin dakhilun nirani. Yace wa ha ana ubayyinu al asma'a, ya ce gani na zan yi bayanin sunaye li suwaril qur'ani ya qurra'u ya qurra'a, daga surorin qur'ani ya ku makaranta. Yace fatihatun baqaratun imranu, Fatiha, baqara, Imrana, kadan nisa ma'idatun nu'manu, haka suratul nisa sai suratul ma'ida. Yace an'amu la'araf wal anfalu, suratul an'am, a'raf, Anfal, li rabbina wa li nabiyil anfali, ga Ubangijinmu da kuma annabinmu nan mai ganima. Yace wa taubatun wa yunusun wa huɗu yusufun atwalu minha huɗu. Yace da tauba da Yunus da huɗu da Yusuf, atwalu minha, wanda yafi tsayi shine suratu Hud. Yace war ra'du summa suratu Ibrahim, da suratu Ra'd sai suratu Ibrahim, wal Hijr wan nahlu fata azimu, da kuma Hijr da Nahl, ya ce ya kai matashi mai girma. Yace litilka lisra qafun qafu 11, ya ce da suratul Isra qaf, ya ce 11, 11, fil kahfi, da kafi ya za qissatun mu'thira, wato a suratul Kahfi akwai kissa mai kama zuciya. Yace wa Maryamun makiyatun ma'a Taha zid ilmana man amruhu fi Taha. Yace da Maryam sura ce makiya da Taha, ya ce zid ilmana, a cikin suratu Taha Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Yace man amruhu, wanda al'amarin sa fi Taha yake cikin suratu Taha. Yace fil anbiya'i haqqan abuna Thani, ya ce a suratul anbiya tabbas akwai babanmu na biyu Nuhu, ista'iz billahi min shaitani, annabi Nuhu ka nemi tsari daga Allah daga shaitan. Yace fil hajji Ibrahimu sajdatani, a suratul hajji da Ibrahim akwai sujjada guda biyu, wal mu'minuna nur ma'a furqani, tare da suratul nur da mu'minun da nur tare da furqan. Wa shu'ara ba'da namlul Qasas, da shu'ara bayan ta akwai namlu sai Qasas, walan kabutu rumu faqsusil Qasas, da an kabutu da rum sai kuma suratul Qasas. Luqmanu sajadatun kazal ahzabu wa sab'u fatirun ya tullabu, Luqman sajada, Ahzab, saba'i, fatir ya ku ɗalibai. Wa man ala yasina ya za yuzkaru habibu safati sadun zumaru, ya ce da Yasin ya kai wanda ka aka ambata, habibu safat, akwai suratu Safat da sad da zumar. Wa ghafirun wa fussilat Uthmanu, da ghafir da fussilat. Yace Uthmanu shura wa zukhrufun kaza dukhanu, ya ce shura da Zukhruf sai dukhan. Yace jafiyatu lahqafi ya Muhammadu, Yace da Jasiya da Ahqaf, sai suratu Muhammad. Fil fati madhu lisahabati imda ihmadu, a cikin suratul fati an yabo ga sahabbai wanda aka jinjina musu. Wal hujuratu qafun ifhamuha, da hujurat akwai qaf ka fahimce ta. Wadhariyatu turu najmun auha, da suratul Zariyat, sai suratul tur, sai suratul Najm. Yace 55 li suratul qamar, wato guda 25 a suratul qamar. Wa litaqra'ir Rahman fi daw'il qamar, ka karanta ar-rahman, suratul Rahman kenan, a cikin hasken wata. Yace aikin bi dhaka wa hadhiril mujadala waqi'atun hadid wal mujadala banu nadir al hashr al imtihanu was-safu jahdul jumu'ati al kufran. Wato ana yake cewa kayi yaqini da wannan, ka kuma ya nisanci mujadala, wato jayayya. Na nufin suratul mujadala da waqi'a da hadid da kuma mujadala. Yace mujadala banu nadir al hashr, sai a suratul hashr, sai suratul imtihan mumtahana, sai as-saffi. Yace jahadul jum'atil kufran. Yace thumma al munafiquna wat taghabunu, sannan munafiqun da taghabun, talaqu tahrimu ma tabayunu. Yace suratul talaq, sai suratul tahrim abin da aka bayyana. Wa suratul mulki fasammi waqi'a, suratul mulk ka kira ta waqi'a. Wal qalamul haqqatu fiha wahiya, kuma suratul qalam da al haqa. Yace sai kuma suratul ma'arij i'rif nuhan, da suratul ma'arij sai ka san Nuhu. Wa mithlu al jinnu ubudu as-subuha, ya ce da suratul jinni ka bauta ma Allah maɗaukakin sarki, sai ka as-subuh, wato surorin da suke bayani akan tasbihi. Yace wanzur ila tadhkiratil muzammili, kai dubi zuwa ga ambato na muzammil. Wal laila qum ya sahi ma'a ta'ammuli, a cikin dare kai ka tashi tare da ta'ammuli, kamar yadda Allah ya ce qumil laila illa qalila. Yace mudaththirun qiyamatun insanu, mudassir qiyama insan, wa sammiha bidahri ya insan, ka kira ta da tsawon zamani ya kai dan adam. Bil mursalati iqsam urfan rabbana, da suratul mursalat ka kasa wato a urfan sanin Ubangiji. Wa naba'un kadha mai yasma'una, haka suratu naba kaman wanda yake sauraron mu. Fin nazi'ati qasamun lillahi, a suratul nazi'at akwai rantsuwa ga Allah. Yace faqra bi zaharil qalbi ya billahi, wato ka karanta da asalin cikin zuciyanka. Yace wa abasa takwiru linfitaru fiha wa fil mutaffifina abraru. Yace suratu abasa da suratu Takwir da suratul infitar, ya ce da suratul mutaffifin. Shine al mutaffifin aka ce kalla inna kitabal abrari. Yace may yatlu linshiqaqa dha yasjudu, wanda ya karanta suratul Inshiqaq da sujjada. Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Ya qari al buruj tilka jaddidi, ya kai mai karanta suratul buruj ka jaddada at-taubata at-tariqu qabla al-a'la, wato tuba, ka jaddada tuba, sai kuma suratul tariq kafin suratul a'la. Wa suratul ghashiya urjul a'la, sai suratul ghashiya, sai kuma ka hau wato mataki na ƙololuwa shine suratul a'la. Yace wa suratul fajr yaminal baladi, da suratul fajr wanda take daman suratul balad. Yuqsimu rabbuna bidhalikal balad, wato Ubangijinmu ya rantsuwa da wannan gari, shine la uqsim bi hadhal balad. Wa shamsu wal laylu kadha duha, da suratul shamsi da suratul layl, sai wa duha. Washtaq akhi ila salatika duha, wato ya kai dan uwa kai sallanka a lokacin walha. Yace wa sharhu wa tinu aya mai yadri, da suratu shar da suratu tin, ya kai wanda baka sani ba. Wa alaqu irhamna alimal qadari. Yace bayyinatun zalzalatun ahbabu wa shar'una sunnatu wal kitabu. Yace suratul bayyina, sai suratul zalzala, ya ku yan uwa masoya. Wa shar'una sunnatu wal kitab, wato da shari'an mun nan ta sunna da kuma littafi. Yace walhamdulillahi alladhi qad aqsama, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kasa, bil adiyati al jariyati fa'lama, da suratul adiyat, wato al jariyat ku yangu, fa'lama ka sani. Yace qari'atul qulubi fit takathuri su'ulin na'im al asri wa wasful barar. Yace suratul qari'a wanda take jijjiga zukata, sai kuma at-takathur, wato suratul takasur, su'ulun na'im wanda take cewa summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Yace al-asr, su'ulan na'im al-asr, wanda za ta yi tambaya akan ni'ima na tsawon zamani, sai ce ka suratul asr. Wasful barar, wanda ta suratul asr ta sifanta mutane masu tsoron Allah.
Wa alam bi anna suratal humaza, ka sani lalle suratul humaza makiyatun kanat qabila al hijra, ta kasance makiya ne kafin hijira. Wa suratul fili i'laman quraishun, sai suratul fil wanda aka sani da suratul Quraish. La tamna'il ma'una ya hubaishu, kada ka hana suratul ma'un ya kai hubaish. Yace la yashrabul kautsara ahlul bida'i, wato ma'abuta bid'a ba da su sha ruwan alkausara ba. Yana son ya ce maka inna a'tainaka alkausar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyama wasu da su zo zuwa ga tafkin alkausara, mala'iku suna koran su, Annabi yana cewa ashabi ashabi, sahabbaina ko jama'ata jama'ata, usaihabi usaihabi. Sai mala'iku su ce baka san me suka aikata ba a bayan ka, qad ghayyaru wa baddalu ba'da. Wal kafiruna suratan nasri fa'i, da kuma kafirai suratul kafirun, sai suratul nasr fa'i, ka kiyaye. Wal masadul ikhlasu suratul falaq, sai suratul Masad, tabbata da abi lahabin, sai suratul ikhlas, sai suratul falaq. Yace wa yukhlaqu nasu hudita min alaq, an halicci mutane, ka shirya ya kai wanda aka halicce ka daga alaq, wato kamar yadda Allah ce khalaqal insana min alaq. Yace wa kamulat walhamdu lirrahimi, ta cika, godiya ta tabbata ga Allah mai jin kai. Summa salatu ma'a qul ma'a taslimi, sannan da salati da sallama tare da alan nabi al-hashimi al-mukhtari, akan annabin nan buquraishi al-hashimi al-mukhtari zabebbe, wa alihi da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa, al-abrari masu biyayya. Abiyatuha ithnani ma'a 50, wato baitutukanta guda 52 ne. Fakun akhi billahi musta'ina, ka kasance tare da Allah maɗaukakin sarki mai neman taimako. To wannan su ne baituka guda 52 wanda a fadilati Sheikh Abul Abbas Al-Fardi Rashid ibn Ismail ibn Tahir Sumali Al-Ishaqi ya rubuta akan tartibi suwaril Qur'an, wato jerantuwan surorin Qur'ani tun daga sama. Kuma a baya mun ambata malamai suka ce wato jerantuwan surorin Qur'anin nan da ayoyi tauƙifi ne daga Allah maɗaukakin sarki. An ce tauƙifi, ana nufin Allah maɗaukakin sarki ne ya sanya su kasance haka. Kowane aya da ka gani a inda ka ganta, to Allah ne ya yi umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ajiye ta a wannan waje. Haka ma suka ce to surorin Qur'ani shi ma shin haka ne suke a jerance ko kuma akwai ijtihadi a ciki? Shi ma abin da suka rinjayar cewa wato babu wani abin da ya shafi ijtihadi a ciki, tauqifi ne daga Allah maɗaukakin sarki akan abin da ya shafi wannan. وناديت اللهم يا خير سامع أئدني من التسميع قولا ومفعلا، إليك يدي منك الأيادي تمدها، أجرني فلا أجري بجور فأخطلا، أمين وأمنا للأمين بسرها، وإن أثرت فهو الأمون تحملا، وإن كان خرق فادركه بفضلة من الحلم وليصلح من جاد مقولا، وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا، فيا رب أنت الله حسبي وأدتي، عليك اعتماضي ضارئا متوكلا. وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده على. السلام عليكم ورحمة الله.